الحمد لله واحد القهار، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar da karatun wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudil A'yan, wato sharhin nan da littafin Muktasar na Muktasar Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari. Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya fi masa, ya kyauta kwanciya. To yau muna darasi na 56, kuma cikin yardar Allah, kamar yadda muka yi bayani ko kuma muka yi alkawari makon da ya gabata, wannan sunnoni na sallah to za mu ƙara koma kansu. Mun karanta su, mun je ƙarshen su, to ma ɗan abin da ya rage na bayani da ya kamata a ce an fito da shi, to shi yasa muka ce za mu yi kome. To wannan komen shi ne za mu ɗan buɗe bayan ɗaya. Fata Allah ya datar da mu kuma ya taimake mu. Batu ne na farko ya ce al'iƙama. Iƙaman nan wadda ake yi da idan aka zo za a jana yin ta ɗaiɗai, in banda kabbarbarin nan Allahu akbar, Allahu akbar, shine guda biyu. Amma dukkanin saura za ka je ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala fala. To sai kuma wannan gabar qad qamatus sala, qad qamatus sala. Mun yi bayani me ya kawo yin guda biyu a wancan makon bisa dogaro da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gani sai kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, inda aka ɗayanta wannan kalmatu tauhid kenan, kalmatu tauhidi da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To wannan ikamar na faɗa mana sunna ce mu'akkada a cikin sallah kamar yadda malam ya gabatar, kuma an karfafe ta ne a cikin haƙƙin mazaje, fi haƙƙin rijal, a cikin haƙƙin mazaje, tunda ya ce ba ta kan wadda take alal mar'a, walaysa alal mar'ati adhanun wala iqama. Kiran sallah da yin iqama baya kan mace. Ita mace yanzu ba za ta zo za ta yi sallah ce bari ta kira sallah ba. Ba za ta zo dan suna da yawa za su yi jami'i, tun da ya halatta mata su yi jami'i kuma a samu mace liman wanda kawai tsarin tsayuwar ne yake bambanta ba irin na maza ba. Ita za ta tsaya tsakiya, mata su jeru tare da ita, sai kuma wanda za su biyo baya. To amma tare da hakan babu dama, babu iko, ba za ka zo saboda haka sai a ce mace ta kira sallah ko kuma an zo iqama wannan ta yi iqama. Amma fa in aqamat fa hasan. Amma idan mace ta zo za ta yi sallah in ta yi iqama, wannan abu ne mai kyau in ji malam. Eh, yana da kyau, amma dan ba ta yi ba, saboda haka babu wani abin da za a kama ta da shi. To kuma siffar yin iqama ɗin shine kamar yadda muka ambata, wanda tana zuwa ne da wato kalmomi marra marra, wala yatakarraru minha illa takbira faqat. Anan mala ya ce ba a maimaitawa daga gare ta face sai dai kabbaran nan kadai ita ce wadda ake abin nan ɗin nan. To kuma ba a yin iqama ɗin illa salatul farida khassa, sai a cikin sallah ta farilla. Kun ga nafila an zo ba za a yi mata iqama ba, ba za a ce zan ta da iqamar yin nafila ba. Eh, sawa'un daidai ne kanat waqtiyatan aw fa'itatun, wadda take ta lokacin ce ko kuma wadda ta riga ta shuɗe ce kamar ramuwa da zaka zo ka yi. To duk wannan kun ga in dai ta farilla ce, to saboda haka akwai wannan iƙamar a kanta. To sannan iƙamar nan tana zama li kulli salati, ga kowace sallah in dai ta farilla ce ka zo za ka yi, to kowace tata ake mata. Wala tusalli salata bi iqamatin wahid, ba za ka haɗa wato salloli guda biyu da iqama guda ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Yanzu misali yanda damuna ce, kun ga ana yin sallar nan da ake haɗewa saboda dalilin ruwa.
To yanzu sai aka zo sai aka yi magariba misali, kuma liman zai haɗe sallah, to yanzu an yi sallama. Shikenan kawai tashi za a yi sallar isha'i kawai a niyya sai a kabbarta a yi a to sai an yi iqama. Domin kowace da iqamarta. An yi wa magariba, to yanzu ita ma isha'i a bata nata haƙƙin. Wannan shine abin da yake na daidai da shari'a cikin yardar Allah. To duka mu yi saboda me? Gudun abin da zai ruguza mana aiki, tunda Allah yana gaya mana wala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Eh, ku yi saboda sallan nan dai kun ga ibada ce. Kuma ibada ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da ita, shi koyar da mu. Yace ga yadda za mu yi. Dan haka yanda ya nuna mana mu yi ɗin nan, to sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi kamar yadda kuka ga ina sallah. In kai kamar yadda manzo Allah yake, to ka zauna lafiya. In Allah ya da za ta karbu, tunda caje ta ake sai an duba ta. Ka yi kamar yadda ake so, ko ka yi kamar yadda kake so, ko ka biyo son ranka, ko ka biyo shaidan ya fuzge ka. To yi, shi yasa ake son a yi karatu, a je makaranta, a daina gudun islamiyya, a daina gudun makarantun soraye. Wanda duk kada ka yadda. Je ka zauna ka koya ka iya ka yi kuma kamar yadda ake so a yi. To in ka yin Allah yadda za ka samu lada, sannan kuma za ka samu makoma kyakkyawa da yardar Allah. Tun da farkon abin da za a yi hisabi a kansa, sallah ce ake yin hisabi a kanta da farko. In kai sa'a ta karɓu, shikenan alhamdulillah komai ya samu. To gaba ta gaba shine wa suratul lati ba'da fatiha, ba'da fatiha. Sai sura da ake karantawa bayan fatiha. In aka yi fatiha aka gama fatiha, mun yi bayanin ta, tana cikin farilla. Eh, to ita kun ga daban. To sai kuma sura. Mala ya ce surar da ake karantawa bayan fatiha, kun ga yana daga cikin sunnar sallah kenan a karanta sura bayan an gama fatiha fi raka'atul ula wa thaniya, a cikin raka'a ta farko da kuma raka'a ta biyu. Wal mashhuru annaha sunnatun. To abin da yake na shahara cewa ita sunna ce. To amma mala ya ce walaysatu suratu bi kamaliha sunna. Ba wai karanta sura gaba ɗaya ce yanzu sai ka ɗauko suratul ghashiya daga farko sai ka dire ta har ƙarshe ba, ko suratul a'la daga farko har ƙarshe ce, ba haka ake nufi ba. Tunda an ambata an ce me? An ce sura. Bal mala ya ce bari dai innama sunna, abin da yake na sunna qira'atu shay'un minha, karanta wani abu daga gare ta ma al-fatiha, tare da fatiha. Da ya ce faqra'u ma tayassara min al-qur'an, ka karanta abin da ya sawwaka na daga al-qur'ani. Dan haka da za ka karanta aya ƙwaya ɗaya kai shikenan kayi sunnar. To amma dai a bisa tsari duk an yi mana bayani daki-daki, kuma za mu zo cikin mustahabbai na sallah. To nan ma kuma za mu ji yaya tsarin yake cikin yardar Allah insha Allah ta'ala. To wannan shine abin da malai yake shiryar da mu zuwa ga ainihin wato mu fahimci abin da ake nufi da wannan. Sai ya ce wal qiyamu laha, da kuma tsayuwa domin ta. Ai yana daga cikin sunna da al qiyamu lil qira'ati allati ba'da ummil qur'an, tsayuwa dan yin karatun da yake na bayan Fatiha. Eh, karatun bayan Fatiha kuma karatun sura kenan. To shi ma sai ka tsaya, ka tsaya a tsaye, saboda haka sai ka karanta. Eh, to sannan wa sirru fi ma yasirru fi, da sirrantawa a cikin inda ake sirranta wato karatu. To wannan ma yana daga cikin sunna mutum ya sirranta. Me sirranta ɗin nan? Asirru ma la yasma'u bi udhun, abin da ba a ji da kunne. Dan na yi ko kai da kake kusa da ni, kai ni kunne na ba zai ji me kake karantawa ba. Haka ne ma in na karanta dan ka ji, ba za ka ce ga abin da nake karantawa ba. Amma yanzu za ka samu mutane sun zo suna bin liman sallah, kuma sallah ta sirrantawa, ko kuma wannan raka'o'in da ake sirrantawa, amma daga can baya sai ka ji mutum yana aika maka da karatu, shi yana ta yi a bayyane, kowa yana ji. To gaskiya mu gyara, sai mai gyara akan haka din ƙwarai kuwa. Haka kuma wa jaharul mar'a, wannan abin nan ya ce, to mala ya faɗa ne batun maganar ɓangaren mata. To ya ce ita bayyanawar mace ka sirriha, kamar sirranta wata ne. Wa tusmi'a nafsaha faqat, ya ce za ta ji yadda kanta ne kadai, ma'ana kun ga ba za ta ɗaga murya saboda haka har a jiyo ta ba. Eh, to.
Yana daga cikin tambihin da malaye mana cewa kanatul qira'atu bin nahari jahara. A baya can ya kasance karatun ma da ake yi din a sallar rana kamar azhar, la'asar, a bayyana take. Ce kana ya jahar abin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya jahar bil qira'ati fi salati nahar. A baya hakan yake. Fasarar munafiquna, sai ya zama da kawai munafikai ya zama da sun zo kawai ba su da aiki, yaktharuna al-laghat, ba su da aiki sai kawo wargi da wasanni cikin abubuwa. Saboda haka daga baya aka shar'anta a sirranta ma kaɗai saboda cutar wasu da suke yi. To sannan sai wal jahar fi ma yajharu fihi, bayyanawa a cikin inda ake bayyanawa. Ai cewa yana daga cikin sunnar sallah dai shine a bayyanar da karatu. Idan kana karatu, in an ce bayyana za a yi, to a bayyana ɗan nan. Eh, sai a bayyana. Kun ga sai a fitar kenan. Shi ma kuma ba wai za ka ɗaga murya ta yanda yanzu masallacin kuma babban masallaci ne, domin ka zo sai kowa yana ji, kowa na ƙarshen ƙarshe ma sai ya jiyo, ko na waje ma yana jiyo ka, saboda an ce a bayyana ba. A'a, ka yi abin da kai kanka ma ka san ai hankali zai yarda da shi. Ka yi abin da duk wanda in ya jiyo ka zai yarda cewa wannan natsatse ne, eh, natsatse ne yake yi. To haka ake so. To kar ka yi abin ya zama na cewa ya wuce ƙa'ida ko kuma ya tsallake. Eh, shi yasa mala ya ce wa qallal jahar, mafi ƙarancin bayyanawa, isma'i man yalil imam, wato jiyar da wanda yake biye wa liman, idan ansata ilaihi, idan ya yi shiru zuwa gare shi. Ya ce wa ammal imamu, amma shi liman, fa yarfa sautahu, yana ɗaga muryarsa ne, ma amkanahu li yasma'ul jama'a, gurgudan yanda ya kasance saboda ya jiyar da jama'a. Shi liman ɗaga murya zai, eh, sai ya ɗaga murya. Yanzu kuma gashi ai ana makala loudspeaker ko kuma a kawo microphone ko sai a saka ta yanda kun ga idan liman yana yi, saboda haka ana ji. To shi liman ya ɗaga, amma kai mamu ka yi gwargwadon yanda za a yi. Mata kuwa an yi bayani, yawwa, gwargwado ita ma yanda za ta jiyar da kanta, ba irin na maza za ta yi ba, ba irin na maza za ta yi ba. Eh, to sai faɗin sami Allahu liman hamida, ai Allah ya ji wanda ya gode masa. Wannan aka ɗago daga ruku'u kenan, shi ma sunna ne. Wa idza qala al-imamu sami Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu rabbana wa lakal hamdu. Ko kuma mu da kuke bin liman sai ku ce rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu. Wannan duk abin nan da shari'a ta kawo shi. Eh, to wa kazalika al, haka idan mutum shi shi kadai ne, illa annahu yustahabbu lahu, sai dai ya ce an so ga mutum an ya jama'a baina sami Allahu liman hamida, mutum ya gwama ya haɗa tsakanin sami Allahu liman hamida da rabbana wa lakal hamd. Ka haɗa biyu, ka ce a to ai shi liman ne, shi ma liman ya faɗa, ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, yana faɗa. To kai da kake mamu, to kawai ba za ka takaita akan rabbana wa lakal hamdu ba. Kai ma idan liman riga daga, to kai ma an ka dago sai ka ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Eh, to sai mala ya ce kullu takbiratun sunnatun illa al-ula, kowace kabbara sunna ce, amma sai ya ce banda ta farko, ita ce takabbarar ihram, takbiratul ihram, kabbarar nan ta farko da zaka shiga sallah, Allahu akbar. To ita wannan an yi bayanin ta a baya, tana cikin farillai. To amma duk sauran inda zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, to waɗannan sunna ne, sunna ne. Eh, yana daga cikin sunna dukkanin waɗannan kabbarori na kabbarbarin sallah, illa takbiratul ihram, sai dai sallar na wannan kabbara ta haram. Fa inna fardun, wannan farilla ce, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Eh, wannan da ya gabata abin nan ne. Da ya ce wa qad ikhtalafa fi takbir, an samu saɓani cikin kabbara, fa qila wannan kulluhu sunnatun wahida, dukkanin sunna ce guda ɗaya. To wannan dai abubuwa ne na maganganun malamai. Eh, to amma dai kullu takbiratin ala infiradiha sunnatun, kowace kabbara akan ɗayan takarta to fa sunna ce wannan. Eh, wannan sunna ce. Rai.
Don wani ɗan ƙarin haske da malam yayi, ya ce daga sunnan nan takabbara da ake yi, an ya kuna muqarinan lil fi'li, ya zamana cewar an kusantar da shi da aiki. La ya taqaddamuhu, ba za a gabatar da shi ba, wala ya ta'akhkharahu, wala ya ta'akhkhara anhu, ko ba za a jinkirta shi daga wannan ba. Fa yakuna takbirur ruku'i fi halin ruku', sai ya zamana kabbarar ruku'u ka hada da fada da aikin ruku'u. Wa kadhalika fi sujud, haka ma kuma a cikin sujjada. Illa inda alqiyami, mala ya ce sai dai a wajen tashi mina tashahhud al-ula, wajen tashi daga tahiyar farko, fala yukabbir, wannan mutum ba zai kabbara ba hatta yastaqillu qa'iman, har sai ya miƙe char tukunna. Wannan ga malikiya haka yake, sai ka miƙe to sannan. To ma'ana ana gwama in za ka yi abin na ruku'u, ba kana da katsaye za ka cika Allahu akbar sannan kuma sai ka tafi sai ka yi ba. Ba kuma za ka bari sai ka je ka kama gwiwoyinka ka sunkuya ka rirriƙe ba kuma sai ka ce Allahu akbar. A ma'ana ka tafi yin ruku'u to sai ka tafi sai kuma sai ka hada da Allahu akbar. Ka gani? Haka sujjada za ka yi in ka tafi Allahu akbar, sai ka hada da aikin da kuma kabbara. Kar ka ce sai ka yi sannan ka yi aikin, kada kuma sai ka gama aikin sannan kuma ka ce za ka yi. Wannan shi ne abin da malai ya faɗa. Wata shahuda ne da kuma zaman tahiyoyin nan guda biyu, su ma ai an yi bayani a wancan makon waɗannan tahiyoyi guda biyu, na farko da na biyu. Ya ce fa kuma kullu wahidin minha ala infiradihi as-sunniyyati al-mashhur. Wannan bisa abin da ya shahara dukkanin su kowanne ɗaya to sunna ce. Sunna ce lallai a zauna domin yin wannan tahiya. Ba sauri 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 ya sallame ya tashi ya gudu, a'a, kai zama kuma zama na daidai. Wal julusu lahuma, sai kuma zama domin su, ya ne a tashahhudai ne wannan waɗannan tahiyoyi guda biyu, wato na farko da kuma na biyu. Wannan sunna ne, wannan sunna ne. To sannan sai wa taslimatu thaniya, ina ga haka ne yawa, wa taslimatu thaniya, sai kuma yin sallama ta biyu, wa thalithatu lil ma'mum, da kuma ta uku wadda ake wa mamu idan da mutum a hagun ɗinka, saboda haka za ka yi masa sallama. To wato yana daga cikin sunna sallah radul ma'mum salam ala imamihi, shine mayarwa da mamu sallama a bisa limaminsa. Yana gaba kun ga ya ce assalamu alaikum warahmatullah, dama wannan dama farilla ce. To sai kuma dawo liman assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, hagu inda wani kenan. Eh, wannan ba sabon yayi ba ne. Kar wani ya ce ai mu abin da muka saba kullum muna ta gani kawai assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. To akwai karatu da yawa a cikin wannan ɓangaren, ƙwarai kuwa akwai karatu da yawa. To amma dai wani lokacin insha Allah idan dama ta samu za mu ƙara yin bayani a kai. To amma dai mu sani wannan yana daga cikin abin da mazhabul malikiya ta tafi kan kai nan ka yi wa liman, kuma sannan inda wani a gefenka na hagu, saboda haka shi ma ka mayar masa. Kuma wancan mun kawo satin ai mun kawo hadisin Abdullahi dan Mas'ud dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan nan da haga ana yi ko da yaushe, dama da kuma hagu. Mun kawo wannan. To Allah ya datar da mu. To wannan guda biyu da za a yi, to su ma malam ya ce sunna ne. Wannan ma sunna ne. Wal jahr bit taslimatu wajiba, ce yin bayyanar da sallama wajibi ne. Wajibi ne. Annabi na sunan sala, cewa daga sunnar sallah aljahar bi taslimatu tahlil faqat, Ana bayyanar da sallama ta at-tahlil wadda take halartar da fitarka daga sallah, ita ce wannan ta farko wadda za ka yi ta a dama, a juya a dama. Eh, to shine, to wannan kun ga bayyana ta ake yi, ma'ana wannan kuma za a yi ƙasa-ƙasa da mutum zai ɗan ɓoye na mayarwa da liman da kuma wannan na hagu ɗin ba bayyana ake ba. Amma dai ta farkon wadda ta tahlilin ita ce za ka yi ta assalamu alaikum rahmatullah, mana assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, za a yi ƙasa kenan. Eh, to sai bayan bayyanarwa sai malai ce wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma ya salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin sunna ta sallah an yi salli fiha ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fi al-akhir minha. Sai in ka zo ƙarshe daga ƙarshe, saboda haka sai kai salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai salatul Ibrahimiyya, mun sha bayani akan ta. In mutum ya zo ya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. To mala ya ce wa qad ikhtalafa an-nas, mutane sun yi saɓani fiha a cikin ta ala thalathati aqwal, a bisa maganganu guda uku. Qila innaha fardun, wasu suka ce kai farilla ne fa yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a sallan nan. Wa qila, wasu suka ce innaha sunna, ce sunna ce. Wa qila fadila, a ai mustahabbi ne, ce ai mustahabbi ne. To lalle kar ka yi wasa. Yawwa, da jin maganar Shafi'i, wannan Imam Shafi'i, lallai da ta farkon zaman farko da na ƙarshe duk sai ka yi musu wannan salatu Ibrahimiyya, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma suka tafi akan cewar ta ƙarshe duk a fatoyin da su malamai ba suka bayar, za ga tahiyar ƙarshe, zaman ƙarshe, to a nan za ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh, shine kun ga Imamu Shafi'i din da yake cewa wajibatun fi salati, shi ya ce tilas ne ma a cikin sallah din. Eh, dole ne. To haka wasu daga cikin almajiran Imamu Malik, to su din ma sun kawo haka. Wasu judu, sai kuma yin sujjada alal anfi, a bisa hanci, wal kaffaini, da kuma tafuka biyu, war rukbataini, da guyoyi biyu, wa atrafil qadamaini, da kuma can ƙarshen kafafu na yatsun nan daga daga wanda zaka kafe su kuma ka dan tankwara su su dan kalli gabas daidai gwargwadon iyawarka, to ya zama na cewar ka yi su. Wannan duka sunna ne. Eh, wato shi ake kira yin sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai, gabanka guda bakwai da ka kira ga zaka gani ka sa goshi da hanci, dama ɗaya suke, ka haɗa su, kar ka saka goshi ka ƙi saka hanci. Ka sa goshinka a kar, haɗa da hancinka. Tafukan hannayenka guda biyu, miƙar da su su kalli gabas, kar ka yi musu irin wannan kudu da arewa, a'a, kuma kar ka dunkule su, kuma kar ka cure su, kar ka matse. Saboda haka miƙar da yatsun nan naka su kalla, gwiwoyinka sa su a ƙar. Shi yasa na ce mana manta da karin gugar ka za ta lalace, za ta yi waye, a'a, manta da wannan. Ai dama a nan ma ya kamata ta lalace da ka sa gwiwoyinka, kafafunka can. To wannan duka gaba ɗaya sunna ne, saboda faɗar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa umirtu an asjudu ala sab'ati a'da, an umarce ni da yin sujjada akan gabbai guda bakwai, gaɓoɓin nan guda bakwai. Saboda haka mutum yayi. To sai wasu sutura, sai yin sutura da garin ma'amu. In mutum ba mamu ba ne shi, ba liman kake bi ba, ka zo za ka yi sallah, ɗauko sutura ka saka, abinda za ka kare gabanka daga masu wucewa ta gabanka. Kar ka bar kowa ya zo ya keta maka sallah. Ka sa kariya, kana saka wannan kariyar, to magana ta kare. Liman idan ya zo yana limanci, to shi ma kun ga zai me? Zai sa kariya a gabansa, zai sa kariya a gabansa ta yadda in an zo ba za a dinga zuwa ana gota masa ana wucewa ta gaban liman ba. To amma an kai liman kake bi, ba ruwanka da kare kare, liman ya kare ka. In wani ya zo zai wuce ta gabanka, kar ka tare shi, dan akwai masu tarewa, masu tarewa. To duk wanda ya zo kun ga zai ce, ah, ni da zan wuce ai na samu ilimi, na san ba komai. To kaga wanda ya kare shi kuma bai je makaranta ba, akwai matsala. Eh, akwai matsala.
Kar ka zo ku ta rigima, kai kana ce ai an ce ba za a wuce ta gaban mai sallah ba. Eh, ba a wucewa ta gaban liman ne ko ta gaban mamu shi shi kadai da yin sallah shi kadai, amma in dai mamun ne yana bin liman, to wannan babu komai don an wuce ta gabansa. Haɗari ne babba wucewa ta gaban liman, domin manzo Allah yana faɗin law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Da bai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da yake kansa, to zai gwammace ya yi tsayuwar 40, shi ya fi masa alkhairi da ya je ya wuce ta gaban mai sallah. 40 shi zai iya ɗaukan ma'anoni daban-daban. Zai ɗauki kwana 40, zai iya ɗaukar wata 40, zai iya ɗaukar shekara 40. Da mutum ya sani gare ya tsayuwar wannan shekaru 40 nan, to ko minti 40 yanzu saboda Allah da za ka tsaya, ai ka san dai na da abin nan ko? To kawai ka haƙura saboda bala'in da za ka ɗauko kanka. Kar ka kuskura ka wuce ta gaban mai sallah. Wani har karewa ake na tunkuɗe hannun na ne za ka bata lokaci, dan Allah gafara. A ka kiyaye. To kuma an bayyanar da kunga da kauri da tsayi. Tsayin zara'inka ya zama yana da tsawo, kuma ya zama wanda yake mai tsarki ne, kuma wanda yake bayyananne, wanda kuma zai tabbata a wurin. Kar ka zo tinkiya ce in ta tashi ta gudu yaya. Yaro ne ya zo ya zauna a gaban ka sai ka ce a to shi kenan alhamdulillah ni na ma samu sutura. To can kai raka ɗaya shi kuma ya arci. Ya za ka yi? Ɗauko abin da zai tsaya, a ɗauko ka sa abin da iska ba za ta ture shi ba. To haka ake buƙata. Sannan kuma kaurinsa ya zama kaurin mashi. Shi ne na bamu misali kamar irin wannan stand na abin nan na wutar wannan wuta masu kyamara, da kuma irin kamar pipe na ruwa ƙarami wanda za a kawo kan famfo a jona. Irin wannan ya zama da kaurinsa ya kai haka. Wannan shine abin da malam da ya kawo mana. To ala ya halin saboda lokaci na za mu kwana, kuma gwargwado dai mun zo ƙarshen bayani akan abin da ya shafi waɗannan sunnoni na sallah. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka, Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya riko da hannayen jagoran zuwa da abin da yake na alkhairi. Damuwar talaka Allah ya fahimtar da su ya ba su ikon taimakawa al'umma. Sannan kuma haka addinin mu Allah ya fahimtar da su damuwar addini kuma ya ba su ikon aiwatarwa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.